الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 9 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu cikin darasin at-tasawuful Islami a littafin Alhikam na Ibnu Ata'illahi Sakandari, wanda idan ba mu manta ba a darasin da ya gabata mun tsaya akan hikima na 13, wanda yake cewa: kaifa yushriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yadkhula hadarat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Wanda mun fassara wannan hikima gwargwado da abinda wannan hikima take son ta nuna mana. Tana nuna mana tafiya zuwa ga Allah Ubangiji yana neman matakai guda uku. Matakin farko, wato dole zuciya sai an cire dukkanin kwantsa da tsatsa na tunanin halittu a cikin wannan zuciya. Idan ba a cire kwantsa da tsatsa da sauran tunanin halittu ba, to zuciya dole za ta makance inda har an cika ta da hotuna na halittu. Matakin farko shine mutum ya cire halittu a zuciyansa, to daga nan zuciyansa zai yi haske. Na biyu kuma mutum ya 'yantu daga sha'awansa. Ma dama mutum bai 'yantu daga sha'awansa ba, sha'awansa ya masa mari, to ba zai iya shiga cikin hadaran Ubangiji ba, kuma ba zai iya fahimtan abubuwan da Allah Ubangiji ya ɓoye cikin asiran hadaransa ba. Saboda haka mataki na biyu, wato sai mutum ya samu wato asairu ilallahi zai yi masa ne ta hanyar ya tsarkaka daga rafkanuwa. Sannan kuma mutum in yana son ya fahimci asiran hadaran Allah, sai mutum ya samu neman gafara daga hafawat, ƙananan laifuka. Akwai ƙananan laifuka da muna ganin waɗannan ba laifuka ba ne, to waɗannan kuma su ne alkaba'ir. Malamai da suka zo suna magana akan menene mafi girman laifi, sai suka ce mafi girman laifi shine laifin da ka yi shi kana raina laifin, kana ganin ba komai ba ne wannan laifin. Sabila da haka duk laifin da saɓon Allah ne, to ka zo kana aikata shi zuciyanka baya jin cewa saɓo kake yi, to wannan a gurin Allah kabira ce, ma'ana babban laifi ne. To mutum ba zai samu shiga cikin hadaran Ubangiji ba ma dama bai tufa daga ƙananan laifuka ba, kuma mutum bai tsarkaka daga janaba na rafkanuwa ba, kuma mutum bai cire hotunan halittu a cikin zuciyansa ba. A darasi na gaba zai zamanto hikima na 14 kenan. Alkaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu wujudul haqqi fihi, wa man ra'a alkauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'awazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arifi bi suhbil athar. Alkaunu kulluhu zulmatun, gaba ɗaya halittu duhu ne, gaba ɗaya abin da yake cikin sama da ƙasa duka duhu ne. Wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi, bayyanan Ubangiji a cikin waɗannan halittu shine ya haskaka su. Wa man ra'al ƙauna, wanda ya ga halittu, ya ga kaunu, wa lam yashhadhu fihi, bai ga samuwan Allah a cikin su ba, au indahu, ko a gurin su ba, au qablahu, ko kafin su ba, au ba'dahu, ko bayan su ba, faqad a'awazahu wujudul anwar, haƙiƙa samun hasken ma'arifa ya gajiyar da shi, ya masa nisa. Wa hujiba anhu shumusul ma'arifi, an rufe masa hasken rana na ma'arifa, bisuhubil asar, da girgije na halittu. Abinda wannan hikiman yake bayyana mana shine dukkanin halittu duhu ne dukansu. Allah Ubangiji ya ce mana: Allahu nuru samawati wal ardi, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri. Allah shine hasken sama da ƙasa. To tunda an ce sama da ƙasa, kaga ashe gaba ɗaya halittun duhu ne, hasken su shine hasken Allah. Sabida haka duk abin da ka ɗaga ido ka gan shi da ƙwayan idonka, to hasken Allah shine ya bayyana wannan abu. Idan babu hasken Ubangiji, to babu wannan abun. Ma'ana dukkanin halitta alama ne da yake nuna maka samuwan Allah. Duk abin da ka kalla a sama da ƙasa, to samuwan Allah shi ya samar da wannan abun. Hasken Allah shi za ka fara gani kafin ka ga wannan abun. To shine da ya ce alkaunu kulluhu zulmatun, halittu gaba ɗayansu duhu ne, wa inna ma anarahu wujudul haqqi fihi.
Abin da ya haskaka halittu suke motsi, suke da rayuka, ake ganin su, shine samuwan Allah a cikinsu. Shine ya ce wa marra alkauna, wanda ya ga halitta, ma'ana ya ga halittu, ya iya kallon rana da wata da sama da ƙasa da gabar da yamma, amma walam yashhadhu fihi, bai yi shuhudin Ubangiji, bai ga Ubangiji kafin samuwan wannan abun ba, fihi a cikin wannan abin ba, au indahu, ko a gunda wannan abun yake ba, au qablahu, ko kafin wannan abin ba, au ba'dahu, ko bayansa, faqad a'awazahu wujudul anwar. Kaga abin da zai fassara mana wannan shine faɗin Allah, huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farkon da bayi da farko. Duk abin da ka gan shi a farko, to Allah ne a farkon wannan abu. Wal akhiru shine ƙarshe. Duk abin da aka ƙure aka je ƙarshe dungu, to Allah shine ƙarshen wannan abu. Wazahiru, duk abin da ka gan shi a fili ko da rana ne, to Allah ya fi ranan bayyana, Allah shine bayyana. Wal batinu, kuma duk abin da ka gan shi a ɓoye saboda rashin sani da rashin idraki, to Allah ya fi wannan abun ɓuya. To ta wannan ayan za mu hangi abin da wannan wato hikima take so ta bayyana mana. Ta ɗauko saƙo ne da yake dunkule a cikin wannan aya, ba wani abu ba ne da yake cikin maganganun da har hankali ba zai iya ɗauka ba. Nan da ya ce walam yashhadhu qablahu, akwai abin da sufaye suke ce masa ashuhud. Ashuhud shine ma'ana ka hadarto da Ubangiji cikin duk abin da ka gani. Na ga rana, to wannan ranan da na gani, hasken ranan nan hasken Allah ne. Idan babu hasken Allah, to wannan ranan ba zai yi haske ba. Na ga wata, to wannan hasken hasken Allah ne. Na ga duniya, to wannan duniyan bayyanan Allah ne. A'a, lahira ma da ban je ta ba, duka ita ma cikin ɓuyan Allah ne. Saboda haka wato wannan hikima yana son ya nuna mana ka zauna tsakanin abu guda biyu. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dangane da al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa, ma'ana bi shuhudi kenan. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin sa, fa innahu yaraka, to kaji yana ganin ka bil muraqaba. Idan ka samu muraqaba shine duk motsinka kana jin cewa akwai mai ganin ka, akwai mai jin ka, akwai wanda zai maka hisabi, akwai mai rubuta ayyukanka. Wannan shine muraqaba. Shi kuma shuhudi, ko da ka shiga ɗaki ka rufe, to in ka kalli bangon ɗakin ka, ka kalli ƙoyin ɗakin ka, ka kalli wundon ɗakin ka, to duka suna nuna maka alama ne na samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya faɗa a cikin ayan Alkur'ani, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a cikin sararin samaniya da ma ƙashin kansu da kansu. A wani ayan Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ku kalli kanku, kanku ma zai ba ku labarin akwai samuwan Allah. Saboda haka idan arufi ya ce yana maka magana akan ma'arifa, to yana ce maka babu komai ne sai Allah, ba yana maka maganan komai Allah ba ne, ba haka ba ne. A'a, babu komai ne sai Allah, sabila da kowane abu idan an dangana shi da samuwan Allah babu ne shi. Kowane irin samuwa, to samuwan Allah ne ya samar da abun, kuma wannan abun ainihinsa babu ne kuma zai koma babunsa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Saboda haka kar rashin sanin Allah ya sa kana rafkana ga Ubangiji, kana nisanta zuciyanka ga barin Ubangiji. Duk abin da zaka gani a farfajiyar duniya dukkan alamomi ne wanda suke nuni zuwa ga Ubangiji, dukkan su tajalliyatu ne na Ubangiji. Kowane irin sifa ka ganka a ciki na jarrabawa ko na ni'ima ko na qabdu ko na bastu, dukkan su sifofi ne na Ubangiji da yayi tajalli a siffan da yake so yayi tajalli. Idan kuma an ce tajalli, shi ma akwai abin da yake nufi. Idan an ce tajalli shine bayyanan wani abu. Akwai wasu matakai guda uku da sufaye suke ce musu at-takhalli wat-tahalli wat-tajalli. At-takhalli shine wofanta, lokacin da kake riyada, kake ba ma zuciyanka ash-shuhnatul imaniyya, kake caji ma zuciyanka, kake zikiri, kake keɓanta. To a lokacin kaman ka wato waya ne da yayi low aka jona shi da wuta electric yana ba shi fawa. Riyadan da kake yi Kana bautan Allah a keɓance kai kaɗanka, wanda Ibnu Ata a baya ya ce mana fa'al qalba mislu uzlatin, ko mana fa'a qalbal insani mislu uzlatin yadkulu biha maidana fikratin, yana komawa ne zuwa ga mutum ya samu attakhalli. Attakhalli shine mutum yayi caji ma zuciyansa. Attahalli kuma shine mutum yayi ado da abubuwan da Allah Ubangiji yake ba wa bayansa na daga cikin wato sifofin da yake ara musu, shine at-tahalli. Shine abin da Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani a cikin Asrul Asrar fi ma yahtaju ilayhi al-abrar yake cewa shi waliyi shine wanda sifofinsa ta bashariya ta yi idmi hilali, sai ya yi ado da sifofi na ilahiyya. Ma'ana sifofi na ilahiyya ba wai ana nufin ya zama Allah ba shi, a'a, ana nufin shi ɗin ya zamo yana ji da jin Allah, yana gani da ganin Allah, yana tafiya da ikon Ubangiji, yana karɓa da karɓan Ubangiji, kamar yadda muka ga Allah Ubangiji ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar lokacin da ya yi jifa, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kaga a lokacin Annabi Muhammadu ne ya yi jifa, amma Allah sai ya ce shi ya yi jifa. To kaga wannan aiki ne na manzon Allah, Allah Ubangiji ya yi tajalli cikin wannan aikin, aikin sai ya zamanto Allah ne ya yi aikin. To wannan shi ake nufi da tajalli. To ana son duk abin da zaka gani a duniya da sararin sama da ƙasa suna zamantowa ayoyin da suke tunatar da kai Ubangiji. Fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka gani to alama ne da yake nuna maka akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Saboda haka akwai wani kissa na wata mata da wani mutum ya neme ta da zina. Ta ce masa mu je, na yarda dan yi zina da kai, amma ina son mu je gurin da ba wanda yake ganin mu, babu wanda yake ganin mu kuma ba wanda zai gan mu. Ya ce mu je, ina da gurin da na tanadar. Shikenan suka tafi, suka tafi har suka iso ɗaki. Da suka iso ɗaki ya rufe ƙofa, ya rufe wunduna. Sai ce to yanzu shikenan ba wanda yake ganin mu. Ta ce a'a, akwai wanda yake ganin mu. Ai na ce maka mu zo gurin da babu wanda zai gan mu ne. Ce wa yake ganin mu? Yace ta ce ni ina ganin ka, kai ma kana gani na. Wannan ɗakin gaba ɗayansa shi ma yana kallon mu, sannan kuma Allah Ubangiji yana ganin mu. Amma dai sauƙin da zan baka shine ka kai mu gurin da Allah ba zai gan mu ba. To wannan maganan sai ya taɓa zuciyansa, sai ya zamo dalilin farkar da shi daga bacci na rafkanuwa da kuma fuskantar wannan saɓon Allah. Idan dai har a ko'ina kana jin cewa Allah Ubangiji yana ganin ka, ma'ana bil muraqaba, to lallai kana tunanin cewa kana cikin ma'iyya da Ubangiji, to lallai lallai zaka zamanto cikin yakza. Rafkana ba zai kama zuciyanka ya lulluɓe zuciyanka ya zamanto kana ta aikata aiki ba tare da kana tunani zuwa ga haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ka tuna da cewa duk abin da ka aikata Allah yana kallon ka, kuma Allah ya turo mala'ikun da za su rubuta wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Akwai mala'iku guda biyu, Nakiru da Munkar, duk abin da ka aikata suna rubutawa. Idan ka aikata abu mai kyau, saboda son da Allah yake maka, sai Allah Ubangiji ya ce su rubuta maka lada 10. Ka aikata abu guda ɗaya, sai Allah ya ce a rubuta maka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ka aikata mummuna, saboda tausayin da Allah yake maka, Allah sai ya ja zango, sai an baka awa 6 ana jiran ka tuba. Idan baka tuba ba sai a rubuta, idan kuma ka tuba sai a baka ladan tuban. Ka duba soyayya irin na Ubangiji. Ma yuridu Allahu, menene ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kun gode ma Allah kun yi imani, babu abin da Allah zai yi cikin ya azabtar da ku. Allah mai rahma ne, mai jin kai ne. Shine aka ce azaba ya tabbata ga wanda ƙwaya ɗaiɗai ɗinsa suka rinjayi ƙwaya goma gomansa. Ma'ana an ce in ka aikata mai kyau guda ɗaya za a baka lada 10, in ka aikata zunubi ƙwaya ɗaya za a baka laifi ɗaya. Kaga sai ka aikata zunubi guda 10 zai yi daidai da kyakkyawa ƙwaya ɗaya da ka rubuta. To kaga he ka duba, fa amma man saqulat mawazinuhu, wani irin asara ne dai sa a rana ka aikata munana guda 100 wanda yake daidai da su shine kyawawa guda 10. Wani asara ne dai sa kuma munanan ka su rinjayi kyawawanka?
Wannan sai dai kuma idan mutum ya samu kansa cikin jarrabawa, kuma kowa ma bai fi ƙarfin haka ba. Amma duk lokacin da mutum ya same shi cikin hama'il na zunubi, duk lokacin da mutum ya same shi cikin huwatu hawan nafsi, to ya gaggauta farkawa da tuna cewa Allah Ubangiji yana jiransa. Shi Allah dakonka da yake yi, kana tasowa kana tafiya, Allah zai zo da sauri da sauri. Man atani yamshi ataituhu harwalatan, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an. Idan ka zo ma Allah kana tafiya kaman kana tsoro, sai ka ga shi kuma ya zo yana maraba da kai da sauri da sauri da sauri da sauri. Almaji'u anan ba ana nufin almaji'u bi ma'anar intiqal bane, duk da ba tauhidi muke karantawa ba, muna karanta hikam ne. Amma almaji'u anan ba ana nufin al'intiqal, Allah ya taso yana tafiya bane, a'a, ana maka bayani ne wato ta kamanta yanda Allah Ubangiji yake marabtan bawan da ya samu kansa a cikin aikata sabo, ko kuma bawan da yake neman haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Ata ya ce wa man ra'al ƙauna, wanda ya ga halittu, walam yashhadhu fihi, bai ga samuwan Allah a cikin halittu ba, au indahu, bai ga samuwan Allah tare da halittu ba, au qablahu, bai ga samuwan Allah kafin halittu ba, au ba'dahu, bai ga samuwan Allah bayan halittu ba, faqad a'awazahu wujudul anwar, wannan haske ya kubuce masa. Wa hujibat anhu shumusul ma'arif, an rufe masa rana na ma'arifa. Sai ya suranta, ya yi tashbihin hasken ma'arifa nan, tashbihi mai kenan, isti'ara mai kenan, isti'ara tasrihiyya. Sai Allah ya aka kawo maka sifa na mushabbahun bihi, shine aka ce maka hasken rana. Hujiba anhu shumusul ma'arif, an rufe mishi hasken ma'arifa bi suhubil asar, da girgije na al'asar, gurabe. Sai aka saka maka shi ma'arifa kaman hasken rana ne, shi kuma halittu da da su rufe idanka ga barin ganin Allah, wannan kuma kaman girgije ne da ya rufe sama. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara mana hasken ilimi da ma'arifa. Alhikimatul kamisati ashara, mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu an hajabaka bima laysa bimawjudin ma'ah. Allahu akbar. Daga abin da zai nuna maka ƙahariyan Ubangiji, buwayan Ubangiji da ikonsa da ƙarfinsa da yadda ya zamo alƙahir, an hajabaka bima laysa bi mawjudin ma'ahu, sai ya yi maka hijabi, ya rufe ka da abin da baya sami tare da shi. A nutsi sosai don a fahimci wannan hikima. Yana daga cikin abin da zai nuna maka sifan Allah na alƙahar. Idan an ce alƙahar, shine mai ƙarfin ikon da ƙarfin ikonsa dai tilasta kowa. Ba wani mai mulkin da ya fi ƙahariyar Ubangiji, ba wani ɗagutun da ya fi ƙahariyar Ubangiji, ba wani abin da ya fi ƙahariyar Ubangiji, babu shi. To sabila da Allah ya nuna maka shi alƙaharu ne, ya fi ƙarfin kowa, sai ya yi maka hijabi da abin da wannan abun ba a tare da shi yake ba. Yanzu idan ka kalli ko ina za ka na ganin bishiyoyi, in ka kalli sama sai ka ga rana, ka ga wata, ka ga sama. Saman ba yana tare da Allah ba ne, sama daban, Allah daban. Sama muhdasi ne, fararre. Allah shi kuma mawjudun ne, laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Jalla an at-tashbihi wat tamsili wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanu fil azali lam yahwihi zaman. Idan ka shige sama sai a ce maka al'arshu. Al'arshu ba tare da Allah yake ba. Allah Ubangiji, inna Allah khalaqa al'arsha ijlalan li qudratihi, inji Sayyidina Ali. Allah ya halicci al'arshi don nuna ikonsa ne, ba dan ya zauna a al'arshu ba. Al'arshi bai isa ya ɗauki Ubangiji ba. Idan ka kalli ƙasa sai ka ga shimfiɗin ƙasa, a ƙasa da ƙasa ga wani shimfiɗin, a ƙasa ko ina ka duba sai ka ga abubuwa sun lulluɓe ka, sai ka ce to ina Allah yake? To buwayan Allah kenan. Cewa da kai ina Allah yake rashin sanin Allah ne. Shi ne ya sa sabida ƙahariyansa sai ya rufe ka da abin da baya samu tare da shi. Dukkanin halittu ba tare, ba a cikin Allah suke ba, ko kuwa Allah ba a cikinsu yake ba. Shi yasa tauhidin ahlus sunnati wal jama'a suna cewa Allahu mawjudun bila makan wa la yaklu minhu makan. Allah yana same amma ba tare da waje ba, babu a gurin da Allah yake, amma kuma babu gurin da ya wofanta ga barin Allah. Akwai samuwan Allah a nan yanda nake, akwai samuwan Allah a sama, akwai samuwan Allah a ƙasa, akwai samuwan Allah a gabar, akwai samuwan Allah a yamma, akwai samuwan Allah Ko ina da akwai samuwan Allah. Ma'ana Allah ya wuce wanda za a masa tahayizi a ce yana can wani waje ne, yana gefe guda. A'a, da sama da ƙasa gaba ɗaya ba su fi damƙa, ba su kai damƙan Ubangiji ba gaba ɗayansu. Saboda haka babu yadda za a yi Allah ya dawo cikinsu kuma ya yi tasalluli, ya ɓuya a can sama ko ya ɓuya cikin ƙasa. Allah samamme ne ba tare da komai ba, amma kuma babu komai da ya wofanta gabarin samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da yake nuni mika akan ƙahariyan Ubangiji, an hajabaka bima laisa bi mawjudin ma'ahu, a ya lulluɓe ka da abin da baya ba a tare da shi yake ba. Shine abin da Allah Ubangiji yake faɗi a wani aya: kullu shay'in halikun illa wajha. Komai zai ƙare, komai zai mutu, zatin Allah da samuwan Allah shine abin da yake da wanzuwa. Hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. Rayayye kafin kowane rayayye, rayayye bayan kowane rayayye, rayayyen da bai gaji rayuwa a gurin wani rayayye ba shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mafi gaskiyan kalman waƙa da aka faɗa, asdaqu kalimatin qalaha sha'ir, mafi gaskiyan kalman da aka samu wani mawaƙi ya faɗa shine kalmar Labidu da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Duk abin da ba Allah ba to babu ne, ƙarya ne, wannan abun kwafi ne, wannan abun ashbah ne, ba haƙa'iq ba ne. Ma'ana ashbah kurwa ne kawai wanda baya da haƙiƙa kuma baya da tabbas. Kafin mu zo duniya da akwai wanda suka zo duniya, yau babu su a duniya, sun ƙare, sai labarinsu. Kuma bayan mu ma mun shuɗe, wasu da su zo, da a yi ta zuwa, a yi ta zuwa, har zuwa lokacin da Allah Ubangiji ya ga dama sai ya dakatar da kowa. Saboda haka mu ɗin nan wasu abu ne da Allah Ubangiji ya halitta wanda muna da lokaci, muna da ajali, muna da wa'adi. Kuma ba iya mu kaɗai ba ne, akwai abin da ba mu ganin su da ido, su suna ganin mu kaman aljanu. Akwai abin da idan muka gansu hankalinmu ba zai gane ba, kaman mala'iku. Akwai abin da ya fi yanzu tauraro ɗaya in ya faɗo sai ya rufe duniya gabaki ɗaya. Tauraro ɗaya in ya faɗo sai ya rufe duniya gabaki ɗaya. Akwai tauraron da girmansa ya fi girman duniya. Yawan ruwa ya fi yawan farfajiyan ƙasa. Amma Allah Ubangiji sai kawo ɗan adam, ya bashi iko, ya bashi hankali, ya bashi ilimi, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza. Wannan duka ababin karrama ɗan adam ne. Amma ɗan adam yana daga cikin mafi kashin halittun Allah a farfajiyan duniya ma. Amma Allah ya karrama shi da walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Shashin arufai suna cewa abal muhaqqiquna an yashhadu ghayra Allah. Masana al muhaqqiqun, ma'ana waɗanda suka samu ilimin gaskiya da gaskiya, su ba su ganin komai idan ba Allah ba. An yashhadu ghayra Allah. In aka ce ash-shuhudu shine ma'ana shuhudin hasken Ubangiji. Idan an ce ash-shuhud, waɗannan rumuz ɗin da waɗannan isharat ɗin yana da kyau mu koma. Akwai wani karatun da na yi shi Taskan Sufanci, a ciki na yi ta'arifin rumuz da isharat da marmuzat na sufaye wanda suke ishara da su, kaman a ce wannan shuhudi, ko a ce muraƙaba, ko a ce tajalli, ko a ce hali, ko a ce gaiba, ko a ce da'irul qudsi da sauransu. Duka mun yi bayani akan waɗannan a wasu karatuttukanmu. Saboda da haka su almuhaqqiqun, masana Allah, ba abin da suke gani idan ba Allah ba. Su ba su ganin komai idan ba Allah ba. Duk abin da suka gani kawai da su ji cewa wannan alama ne na samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa da ya kawo kissan bayani akan ahwal na arufai. Sai ya ce yanzu kaman idan sufaye suka yi amfani da kalman arru'yatu ko ash-shuhudu, in suka ce ra'aitullah, na ga Allah, to in suka ce ra'aitullah, abin da suke nufi shine ru'yatul qulubi bi tahqiqil iqan. Kaman yadda aka tambayi Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, aka ce hal ra'aita Allah hina abatahu? Yace na'am ra'aitullah, innama hiya ru'yatul qulubi bi tahqiqil iqan. Eh, na ga Allah, amma ba gani ne da ƙwayan ido ba, zuciya na ne zai na ganin haske da kuma tabbaci na yaƙini.
Wannan kuma dukka mukashafa ne da Allah Ubangiji yake yi ma waliyai. Kuma kowa ya san cewa matsayi na bayin Allah mataki-mataki ne, wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu. Saboda haka abin da baka sani ba kar ka musanta, ka roki Allah ya sanar da kai. Idan ka sani, ina ganin ba za ka iya musantawa ba. Na'am. Alhikimatu sadisati ashara: kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa azhara kulla shay? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa allazi zahara bi kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa allazi zahara fi kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa allazi zahara li kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa az-zahiru qabla wujudi kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay' wa huwa azharu min kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa al-wahidu allazi laysa ma'ahu shay? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa lawlahu ma kana wujudu kulli shay? Ya ajaban, kaifa yazharu al-wujudu fil adam am kaifa yabqa al-hadisu ma'a man lahu sifatul qidam? Allahu akbar. Ko ma'a man lahu wasful qidam. Nan gaba ɗaya hanyar ne an naɗe shi a cikin kalmomi, wanda wannan kalmomin sai a yi mujalladat da yawa, sai a yi mujalladat da yawa. Wanda baya gane abin da ake faɗa a nan wajen, zuciyar shi baya rayuwa ne. Amma duk wanda zuciyar shi yake rayuwa zai na gane abin da ake faɗa a nan wajen. Shine abin da Abu Yazid al-Bastami yake cewa: "Law Arafa al-muluku ma zukna la khasamuna alaihi." Da sarakuna sun san daɗin da muke ji cikin ma'arifa da sanin Allah, da sun bar maganan mulki sun zo suna kokowa da mu, suna son su ɗanɗana irin abubuwan da muke ɗanɗanawa. To nan magana ne aka yi dangane da mataki-mataki na kowa, irin hijabin da ya rufe shi. Kowa yana bayan hijabi ne. Isa zuwa ga haƙiƙanin samuwan da haƙiƙanin Allah, wannan sai Annabi Muhammadu, ainun rahmatin rabbaniya. Amma baya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kowasu waliyai suna tafiya ne a makamatu da darajatu da manazil. Kowa akwai a gurin da aka ajiye shi. Wasu da aka samu suna kan kutubaniya ce, wasu suna cikin abdalu ne, wasu suna cikin nujaba'u ne, wasu suna cikin autadu ne, wasu suna cikin agwasu ne, wasu suna cikin kaza. Wanda duk waɗannan sunayen, idan ma wani ya zo ya musanta ya ce bai gane ba, duk da ba muna bayani ba ne a ɓangaren da muke so mu ganar da wani, muna bayani ne a ɓangaren wanda suke cikin da'iran. Amma wani ya ce bai gane ba, malamai sun daɗe da yin bayani akan waɗannan abubuwa. Yanzu misali al-abdal, idan muka ɗauki Lisanul Arab, kalman abdal a Lisanul Arab ya kawo hadisin da aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-abdal su guda 40 ne. Allah iyaka 40 ya halitta a duniya. Guda 10 an watsa su a duniya, guda 30 kuma gaba ɗayansu a ƙasan Sham Allah Ubangiji ya halicce su. Abdal ɗin, idan wannan ya mutu ne sai Allah ya tada wani, in wannan ya mutu Allah ya tada wani, in wannan ya mutu Allah ya tada wani. Mai Lisanul Arab ya kawo abdal suna ne da sufai suna amfani da shi, amma suna ne wanda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-abdal ma'ana wato matsayi ne da ake samun badil. In wane ya tafi sai a samu badilinsa, in wane ya tafi sai a samu badilinsa, in wane ya tafi sai a samu badilinsa. Sheikh Abdulkadir Jilani ya yi bayani akan matsayin autad. Mu duba cikin littattafan Sheikh Abdulkadir Jilani, musamman Asirul Asrar, littafi na kusa-kusa. Ibn Taymiyya ya yi bayani cikin Majmu'ur Rasa'ili wal Masail, ya kawo an tambaye shi akan kutubi, an tambaye shi akan gausi, an tambaye shi akan katimul auliya'i, an tambaye shi akan rijalul gaibi, duka ya babba da amsa akai. Saboda haka ba a cewa idan baka san abu ba to kar ka shagalta da inkarinsa, kar ka shagalta da inkarinsa. Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay? Ya za a yi wani abu ya zama yayi hijabi ma Allah, ya rufe Allah? Wa huwa allazi azhara kulla shay, bayan shi ya bayyana komai. Kaga babu yanda za a yi wani abu ya ɓoye shi. Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay wa huwa allazi zahara bi kulli shay? Ya za a yi wani abu ya ɓoye Allah bayan shi ne ya bayyana tare da komai? Ma'ana duk abin da ka gani a duniya hasken Allah shi ya bayyana shi. Allahu nuru samawati wal ardi. Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay wa huwa allazi zahara fi kulli shay? Ya za a yi wani abu ya ɓoye Allah bayan Allah Ubangiji ya bayyana cikin komai?
Sanurihim ayatuna fil afaqi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay wa huwa allazi zahara li kulli shay? Ya za a yi wani abu ya buya ga Allah, ma'ana ya rufe Allah, ya hijabi ma Allah, bayan Allah shine ya bayyana ma komai? Kaifa yutasawwaru, ma'ana bayyanan Allah shine ya samar da komai ko? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay wa huwa zahiru qabla wujudi kulli shay? Ya za a yi wani abu ya hijabi ma Allah, ya rufe Allah, bayan shine bayyananne kafin samun komai? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa azharu min kulli shay? Ya za a yi wani abu ya rufe Allah, shine yafi komai bayyana kuma? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa al-wahidu allazi laysa ma'ahu shay? Ya za a yi wani abu ya rufe Allah bayan shine makaɗaicin da ba abin da yake tare da shi? Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay? Ya za a yi wani abu yayi hijabi ya rufe Allah bayan shine yafi kusa da kai daga kan komai? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kenan. Kaifa yutasawwaru an yahjibahu shay'un wa lawlahu ma kana wujudu kulli shay? Ya za a yi wani abu ya hijabi ya rufe Allah bayan ba dan shi ba da ba a samu komai ba? Ya ajaban, ya ce abin mamaki. Kaifa yazharu wujudu fil adam? Ya samuwa zai bayyana cikin babu? Am kaifa yasbutul hadisu ma'a man lahu wasful qidam? Ko ta yaya fararre zai tabbata da wanda yake da siffan alƙidamu, gabatuwa, wanda farkonsa bayi da farko? Wannan hikima ne wanda take kunshe da gwalagwalan ma'anoni, wanda wasu ma'anonin ba za su sharhantu akan harce ba, sai dai wanda Allah Ubangiji ya fake ke fahimtar da shi bayanai din ya fahimta ta cikin ibarorin da ake karantawa. Muna fatan Allah Ubangiji ya yarda da mu, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana hasken ma'arifa. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الذي لا وجود إلا وجوده ولا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.